Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuhu. ‘Yan uwana ma'abota bibiyar wannan channel namu na AA Taskar Bege TV, ina yi kowa barka da yau, fatan an yi juma'a lafiya. Kamar yadda muka alƙawalanta cewa za mu fara ba da jalabi a wannan channel namu na AA Taskar Bege TV. To yau muna ɗauke da jalabi na Fatihatul Kitab. Fatiha tana da ayoyi guda bakwai kamar yadda muka sani, sannan kuma waɗannan ayoyin nata guda bakwai su ne muke so mu ɗauka mu yi amfani da su. A ɗan uwa mai saurare, idan kana biye da ni, ina so ka tsaya ka ji abin da zan faɗa kuma ka bibiyi abin da zan faɗa. Muddin ka aikata wannan aiki daidai kamar da zan faɗe shi, to kai kuma za ka sha mamaki akan kowace irin buƙata za ka tunkara da wannan aikin. Kamar yadda na faɗa, Fatiha kamar yadda muka sani tana da aya guda bakwai. To kowace aya za ka ɗauke ta ka yi wuridinta. Daga yau Juma'a idan muka fara, za mu ɗauki aikin mu yi shi tare da ni da ku. To daga yau Juma'a idan muka fara, za mu kammala wannan aiki ranar Alhamis. Saboda haka ka yi ƙoƙari ka tanadi abin sadaka wanda za ka yi zuwa wannan ranar. Fatiha tana da aya bakwai. Aya ta farko ita za mu fara aiki, ma'ana za mu fara lazuminta a yau. Gobe aya ta biyu, haka haka har mu kai su aya bakwai. Kamar za ka ɗauki Alhamdulillahi Rabbil Alamin, za ka ja shi, ma'ana za ka yi wuridi ne da carbinka har sau 1000, ma'ana za ka ja shi sau 1000. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, Alhamdulillahi Rabbil Alamin, Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Gobe sai ka ɗauki na gaba, Ar-Rahmanir Rahim. To haka za ka yi, ko in ce haka za mu yi har wannan tsawon kwana bakwai. Mun kammala aikin sai mu yi sadaka. Kai kuma ka jira yi sakamako daga Lillahi Wahidul Qahhar, domin shi Allah mai akwai ne, yana nan da su jibgi, duk abin da zaka tambaye shi yana nan da su, ba abin da yake da su. Saboda haka zaka sha mamaki in dai ka tarbi Allah Subhanahu wa Ta'ala, ka bi shi da dukkanin abin da yake nema a roƙe shi da su, ka roƙe shi zaka samu. Saboda haka muna buƙatar ku yi mana subscribing a wannan channel namu, kuma ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin shirye-shiryenmu idan mun ɗora. Mun gode, mun gode.